Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 32. Kar ku manta da like, comment and gode. Har yankin da ya so zuwa ya wanke Naila, sai dai da ya tuna ba su san Salim yana raye ba, sai ya haƙura. Daina kula kowa ya a sashen har Ummu Malik. Malik yana cikin wannan damuwar da rana bayan ya fito ofis kiran Farhin ya shigo mai. Dogayen yatsunsa suna rawa ya amsa kiran Farhin. Muryarsa a hankali ya yi sallama. Farhin bayan ta amsa sallamarsa da fara'a take sanar masa Salim ya farka. Ya yi maza ya zo ya gan shi. Za ta tura masa adireshi. Bata jira cewarsa ba ta katse kiran. Malik ya ji daɗin tashin Salim, amma kunyar zuwa inda yake yake ji a ransa. Da wani idon zai kalle sa bayan ya ci amanarsa lokacin da ciwo ya kai sa ƙasa? Sai da ya kira umminsa ta bashi ƙwarin gwiwar ya je. Tunda Farhin ce da kanta ta kira shi, kar ya yi ƙasa a gwiwa. Insha Allahu komai zai daidaita. Jikinsa babu karsashi. A daren ranar ya shirya tafiyarsa Bilad Annur da asubahin washe gari. Kasa bacci yayi saboda fargaba da kunyar haɗa idon da zai yi da Salim. Sai can dare ya samu bacci ya ɗauke sa. Da ya farka da asuba bai koma ba. Direba ya wuce da shi airport. Farhin bayan ta gama waya da Malik, layin Ummi Aisha ta kira. Sun ɗan jima suna hira duk akan fara samun sauƙin Salim kafin su yi sallama. Har lokacin su Dr. Nabil ba su fito daga ɗakin da Salim yake ba. Su Dr. Nabil sun fi minti 20 a ɗakin kafin su fito. Bayan sun fito, har inda take zaune Dr. Nabil ya ƙaraso ya ce ta biyo sa ofishinsa. Zuciyarta cike da fargaba ta bi bayansa. Tana addu'ar Allah ya sa ba wata matsala ce ta ƙara kunno kai ba. Sai da Farhin ta zauna ta nutsu, sannan Dr. Nabil ya fara koro mata bayanin nasarar da suka samu a kwana ɗaya da kawo Salim, kafin ya ɗora da lissafin wani maganin musulunci mai tsadar da za su siya idan da kuɗin a ƙasa, duba da irin kuɗin da suka kashe a kwana ɗaya da zuwansu. Farhin ban taɓa kawo ranta Dr. Nabil bai fuskanci Salim daga gidan mai ɗimbin arziki ya fito ba. A tunaninka iyakar kuɗin da suka kashe kafin zuwansu da bayan zuwansu ya ci a ce ya fuskanci kuɗi ba matsalar Salim ba ne. Rashin kawo ranta haka ya sa fargaba ya lulluɓe ta. Tunaninta sai ya fi karkata kan wani irin tsada maganin yake da shi da ba za su iya siya ba kai tsaye kamar ragowa, har sai ya kira ta ofishi ya yi mata bayani. Da ɗan rawar murya ta ce, "Allah ya sa za mu iya siya. Maganin zai sai kamar nawa?" Dr. Nabil ya faɗa kuɗin maganin, sai da ta jinginar da kanta da kujerar da take kai. Haushinsa ya kama ta saboda fargabar da ya jefa zuciyarta. Kuɗin da ya ambata ai ko na ƙasan Uzair da yake mataimakin Malik zai iya cire sau uku a dukiyar da ya samu a ƙarƙashin Salim ba tare da ya girgiza ba. Ko ita za ta iya biya ninkin sau biyu babu adadi daga dukiyar da ta tara albashin da ake biyanta tun zuwan ta Dahab ba tare da ta yi aikin komai ba, balle Salim da Ummi Aisha. Dr. Nabil da ya ga ta kwantar da kai sai ya fara yi mata bayanin sun yi ƙoƙari da irin kuɗin da suka kashe. Amma wannan maganin da yake mata bayaninsa shine wanda za su yi amfani da shi Salim ya samu sauƙi sosai. Bata ce komai ba sai da ta bari ya gama. Sannan ta zaro wayarta ta kira Ummi Aisha ta sa maganar ta a sarari. Bayan sun gaisa ta yi mata bayanin kuɗin da Dr. Nabil ya faɗa. Shi dai Dr. Nabil nutsuwarsa da kunnensa yana kansu. Da mamaki Ummi Aisha ta ce, "Akan ɗan wannan kuɗin za ki kira ni Farhin? Ko ni ce dai ban ji da kyau ba? Ki ƙara yi min bayani." Dan dariya Farhin ta yi ta ce, "Wallahi ni ma haka doctor ya jefa ni cikin fargaba. Shine na ce bari na kira ki mu raba fargabar tare." Dariya Ummi Aisha da Dr. Nabil suka saka a lokaci ɗaya. Kafin Ummi Aisha ta ce, "Bana son shirmen ki Farhin. Abin wasa baya yi miki kaɗan. Ki ba likita labarin wane ne ɗana. Ai da kuɗi suna bayar da lafiya. Ai da ko ɗa ba za mu baro ba." Ya yi lissafin komai da za a buƙata. Yanzu da wanne za a buƙata har ku bar Bilad Annur a tura mai. Fata na Allah ya bashi lafiya. Dr. Nabil da zuciyarsa ta cika tab da mamaki ta suka amsa da amin shi da Farhin, sannan suka yi sallama. Bayan Farhin ta katse wayar, haƙuri ya bata yana dariya haɗe da yi mata bayanin. Kisan jinya da cin kuɗi, irin kuɗin da mutum bai taɓa tsammanin su ko hasashen su ba. Shi yasa na kira ki har ofis. Amma a yi min afuwa, ban san biloniya nake yi wa magani ba. Ya ƙarasa faɗa da sigar raha.
Dariya Farhin ta sa tana yi masa bayanin irin fargabar da ta ji a ranta. Kafin ta bar ofis, Dr. Nabil ya bata account detail, sannan ya yi mata lissafin komai har na ɗawainiyarta da za su yi na tsawon kwanakin da yake sa ran za su bar Bilad Annur. Na zunzurutun kuɗaɗe masu yawa. Bayan nan ya shaida mata ta wuce masauki. Ba sa son a ƙara shiga wajen Slim sai washe gari. Za a aiko mata da abinci da sauran kayan buƙatan da za ta yi amfani da su kafin tafiyarsu. Da fara'ar da ya fi na baya suka yi sallama, sannan ta wuce masaukinta. A daren ranar kuɗin da Dr. Nabil ya yi lissafi suka sauka a asusunsa, ta asusun Ummi Aisha da ta ɗauki nauyin biya da kuɗinta. Washe gari, kafin Farhim ta gama kintsawa, Malik ya turo mata saƙon isowarsa bakin asibitin da Slim yake ta adireshin da ta tura mai. A gurguje ta ƙarasa shiryawa, ta fita da fara'a kamar bata san komai ba. Ta tarbi Malik. Bayan sun gaisa take tambayarsa mai ya ramar da shi ya koma shiru-shiru haka. Murmushi kawai Malik ya yi, bai ce komai ba. Har suka kai bakin ƙofar ɗakin da Slim yake, babu wanda ya ƙara tofawa a cikinsu. Daidai lokacin da suke ƙoƙarin ƙwanƙwasawa, mai kula da motsinsa ta buɗe ɗakin. Da fara'a suka gaisa da Farhin, tana tambayar ta yaya mai jiki. Da sauƙi ta amsa wa Farhin tana ba su hanyar wucewa. Zuciyar Malik yana bugawa da sauri-sauri suka kutsa ɗakin. A zaune suka samu Slim. Bai jingina da komai ba, kansa a sunkuye. Malik a bayan Farhin ya tsaya, tunda yawa gefen fuskar Slim kallo ɗaya, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Gumi na sassafowa ilahirin jikinsa. Kusa da Slim Farhim ta ƙarasa matsowa. Sai a lokacin ya ɗago kansa yana kallon su. Barka da safiya Slim, yaya jiki? Ina fatan kana jin sauƙi a jikinka sosai. Farhim ta tambaye sa tana zama a kujerar gefen gadon da yake kai. Da ido ya amsa mata. Sannan ya ƙara mayar da idanuwansa kan Malik da ke tsaye a gabansa kansa a ƙasa. Muryar Malik yana rawar kukan da ya taho mai ya ce, yaya jiki? Allah ya ƙara sauƙi. Slim bai amsa mai ba. Har lokacin idanunsa suna tsaye kyam a kansa. Yana hango yadda gumi ya fara tsiyayowa gaban rigarsa. Ka yafe min, Malik ya ƙara faɗa yana rufe fuskarsa da tafukan hannayensa saboda kukan da ya taho mai. Kai Farhin ta kawar gefe saboda ƙwallon da ya cika mata ido. Dan murmushi Slim ya yi a hankali ya ce, me zan yafe maka Malik? Bayan ban san abin da ka aikata ba. Kai Malik ya girgiza, a tunaninsa Slim ya san komai, har da mutuwar kakan Naila. Na haka ya ce, na ci amanar yardar ka gare ni. Na ɗaure Naila duk da na gano sun bace ta aikata komai. Kawai don saboda kar mahaifiyata ta shiga wani hali. Ashe ban san sanadiyar ɗaure Naila da na yi ba ne zai yi ajalin kakarta da barin ta ɗa. Ka yafe min, wallahi ƙaddara ce. Tun lokacin da Malik ya ce ya ɗaure Naila, zuciyar Sulaim ta canja bugu. Rauni ya shige sa duk da ya san da labarin tuntuni. Ɗora da bayanin mutuwar kaka da san bai san da shi ba, ya sa ƙwalla ta rawa idanunsa har suka ɗan gangaro, suka taɓa gashin ƙasar idonsa. Bai daina kallon Malik ba har sai da Malik ya tsargu, ya ɗan ɗago kansa suka kalli cikin idon juna. Kawar da ƙwallon da Malik ya gani a ƙasan idonsa ne ya sa shi rintse nasa idon, yana jin zuciyarsa a ƙuntace. Sun ɗauki mintuna a haka, sannan Sulaim ya fara magana da muryarsa da ke fita a hankali. Dukiyar Ɗahab da ƙarfin ikonka a cikinta ba zai tabbata gare ka kai kaɗai ba, har sai shaiɗan ya yi kutse a cikin al'amuran Malik. Shi yasa na sa Sadiq ma'aikaci na musamman kula da motsinka a matsayin mai ba shuka ruwa. Laifinka gare ni mai girma ne, saboda laifi ne da ya shafi lafiyata da raina. Ko mutuwa na yi, Naila ta fi ƙarfin ɗauri a wajenka da duk wani jami'i ko ma'aikacin cikin Ɗahab. Domin ita ba a madadin budurwata ko matar da zan aura take ba, a madadin rayuwata take. Babu wani tsanani da zai sauya soyayyarta a zuciyar Naila har ta yi yunƙurin kashe ni da gangan. Kai ma kuma matsayinka gare ni ya fi gaban na kasa yi maka afuwa akan duk girman laifin da za ka aikata min. Sai na taɓa min rayuwa da kai. Amma duk da haka, matso na ji ɗuminka ɗan uwana.
Da wani irin takun da ya haɗe da zafin nama Malik ya isa ga Sulaim, suka ƙanƙame juna kafin kowannensu ya saki kuka. Ita ma Farhin hawayenta ta share tana zaro wayarta. Ummi Aisha ta kira, sai dai bata ɗaga ba. Na haka ta yi maza ta ɗauke su hoto ta tura mata, idan ta samu lokaci ta gani. Tari ne ya sarƙe Sulaim, ya hau yinsa babu ƙaƙƙautawa. A hanzarce Malik ya sake shi yana ɗan shafa bayansa. Farhin kuma ta fita da sauri kiran likita. Har mataimakin Dr. Nabil da shi ne a asibitin ya iso, Sulaim bai daina tari ba. Farhin da Malik reception suka dawo domin ba likita damar aikinsa. Kasa zama suka yi saboda fargaba. Tarin Sulaim bai tsagaita ba har sai da Dr. Nabil ya iso da kansa. Ɗaki Dr. Nabil ya sa aka canja Sulaim zuwa wanda suke iya hango su ta gilashi, ba sai sun shiga ciki ba. Bayan komai ya daidaita, Dr. Nabil bai yi musu wani dogon bayani ba. Ya dai ce musu babu wanda zai ƙara shiga inda Sulaim yake, sai dai su zo su gan shi kawai, har ya sai ya ƙara samun sauƙi. Jiki a sanye suka bar asibitin zuwa masaukin Farhin. Naila bata tsara dawowarta wajen 'yan uwan mahaifinta ba nan kusa ba, har sai Sufiyan ya gama aikin da ya kawo su ya koma babban birnin Abia. Saboda har cikin zuciyarta ba ta jin soyayyarsa, ba kuma ta son ƙara ganinsa. A ɗaki kullum take wuni, sai ta ga dama take fitowa tsakar gida su yi hira. Ranar wata Asabar tana maƙale a ɗaki, ta ji yaro ya ce ana sallama da kakanta, wai baƙi ne daga yankin tudu. A kwance take tana jin an ce yankin tudu, ta zabura, ta zauna tana zaro ido, sai dai bata fito ba. Domin ba ta raba ɗayan biyun, ko Sufiyan ne ya zo neman ta, ko kuma kawunta ne ya biyo ta. Tunda ta anshe mai jari ba tare da ta ci gaba da ƙera kayan sana'a da ta ce za ta yi ba. A can waje da farin cikin kakan Naila ya amshi su kawu. Bayan sun gaisa ya ƙara dawowa cikin gidansa, ya yi wa mai ɗakinsa magana, ta yi musu shimfiɗa a wadataccen tsakar gidansu. Duk Naila na jin su amma bata leƙo ba, sai ƙara ma kwanciya da ta yi, ta rintse idonta kamar mai bacci. Bayan su kawun Naila sun shigo, an ƙara gaisawa, sai babban cikinsu wanda ya tattauna da Sufiyan ya fara koro wa kakan Naila bayanin abin da Sufiyan ya zo da shi, da kuma su a nasu ɓangaren shawarar da suka yanke na gara Naila ta koma wajen tsohon mijinta duba da ƙarancin shekarunta. Amma ban san shi me zai ce ba da ita kanta Naila, shi yasa suka yi tattaki tun daga yankin tudu zuwa yankinsu domin a samu maslaha a junansu. Ɗan jim kakan Naila ya shi ma a cikin zuciyarsa ya fi son a ce Naila ta koma aurensu da Sufiyan akan a ce ta sake yin wani, tunda Sufiyan ba shi da munanan ɗabi'un mahaifinsa. Shirinsa ya ɗan ɗauki lokaci sannan ya ce, "Ni ma zan fi son Naila ta koma gidan Sufiyan tunda halayyarsa sun sha bamban da na mahaifinsa. Amma ba zan yi gaggawar yanke hukunci ba. Zan zauna da ita mu tattauna, na ji ta menene nata ra'ayin. Duk abin da muka yanke za ku ji a bakinta." Kai 'yan uwan mahaifin Naila suka jinjina suka yi masa godiya. Ba su wani jima ba. Bayan taɓa abin shan da aka gabatar musu, suka fara haramar tafiya. Sai a lokacin kakan Naila ya fara ƙwala mata kira, amma ta yi biris kamar mai baccin gaske. Har sai da mai ɗakinsa ta fito daga ɗakinta, ta leƙa wanda Naila take ciki. Amsar Laila tana bacci ta bashi, sannan ta bar ɗakin. Babu wanda ya gamsu da gaske Naila bacci take yi, amma sai duk suka yi shiru, kowa ya bar wa zuciyarsa. Duk tattaunawar su Naila tana ji, kuma har cikin ranta ba ta jin za ta ƙara karɓar Sufiyan a karo na biyu a matsayin miji. Domin idan ta tuna azabar da ya gana mata a birnin Abia da zuri'arsa da suka yi sanadiyyar mutuwar mahaifiyarta, sai ta ji ta tsane sa, ko ganinsa ba ta sanyi. Da dare yayi, kakan Naila har ɗaki ya tura kakarta ta kira ta. Kamar yadda kawunta ya zayyane masa bayanin abin da Sufiyan ya zo da shi, haka shi ma ya zayyane mata sannan ya ɗora da, "Kar ki waiwayi komai Naila, ki fuskanci gobenki. Mu da ke ba mu isa mu halatta abin da Allah ya haramta ba, kuma ba mu isa mu haramta abin da Allah ya halatta ba. Shawara ta gare ki, tunda ba zan tursasa ki ba, ki ba Sufiyan dama ya dinga ziyartar ki kafin koman auren ku mu ga kamun ludayinsa. Shin da gaske ya canja ko kuma bai canja ba? Yana nan a wancan Sufiyan ɗin? Ina so ki rabu da kowa lafiya Naila, duba da yadda 'yan uwan mahaifinka da mu kanmu muke son ki a yanzu, kuma muke son koman aurenki da Sufiyan. Bijire mana da ƙin karɓar shawarar mu zai kawo naƙasu a soyayyar da muke yi miki. Amma idan kika karɓi shawarata, kika ba shi dama, kuma.
Kuma kika dage da addu'a, idan shi ɗin ba alkhairi ba ne, cikin ruwan sanyi Ubangiji zai kawo miki mafita ta inda baki taɓa tsammani ko hasashe ba. Ko ya kika gani? Ya ƙarasa faɗa yana kallon mai ɗakinsa da ke zaune a gefen Naila. Na'am ta yi da zancensa, sannan ita ma ta ɗora da tata nasiha. A wannan dare suka lallaɓa Naila ta amince, washe gari za ta koma yankin tudu. Da Naila ta koma ɗakin ta baccin ta da sha, domin babu batun wani Sufiyan da zai hana ta rintsawa. Ta haƙura ma da tunanin Salim ta yi bacci, balle wani Sufiyan da ba shi da wani matsayi a wajenta. Washe gari ranta ba daɗi ta yi wanka ta shirya, har kuɗi kakanta da kakarta suka ƙara mata akan jarin da ta ce kawunta ya bata. Sun yi mata nasiha tare da ƙara ja mata kunnen ta dage da addu'a. Babu sanyi. Insha Allahu za ta ga komai ya zo mata cikin sauƙi. Har tasha kakanta ya mata rakiya ya sa ta a mota. Naila tana sauka a tashar motar unguwarsu. Ko gida bata shiga ba aka kai wa Sufiyan labari. Ga Naila can ta dawo. Sufiyan tun bayan barinsa gidan kawun Naila yake cikin zillumin ko Naila za ta amince ta ƙara zama matarsa a karo na biyu. Washe gari wasu yara su biyu ya raba kuɗi su yi masa gadi a tashar mota da ƙofar gidan su Naila, da zarar sun ga dawowar ta sanar da shi. Misalin ƙarfe 11:15 na safe, Sufiyan yana bakin ma'aikatar Ɗahab da komai nasa ya kusa kammala. Ɗaya daga cikin yaran da ya ba kuɗi ya taho da gudu yana ƙwala mai kira. "Alhaji Sufiyan, Alhaji Sufiyan, ga Naila can ta iso." A nan firgice Sufiyan ya waiwayo, sai dai kalmar "ga Naila can ta iso" ya sa shi sakin murmushi yana kama hannun yaron lokacin da ya iso gare sa. Hannunsa ya kai aljihun bayan wandonsa ko zai samu canji. Kafin ya kai ga zaro kuɗin da ya niyya, ɗaya yaron da ke gadin dawowar Naila a ƙofar gidansu shi ma ya sha kwana a guje yana furta, "Alhaji Sufiyan, ga Naila can ta iso daga yankin kakanninta." Haƙora Sufiyan ya washe yana dariya haɗe da jinjina wa yaran. Su ma ragowar ma'aikatan wajen da ke zarya kwasan ƙarafuna dariya suka saka, duk da ba su fuskanci abin da yaran suke faɗa ba, kasancewarsu 'yan ƙasar Abia. Kuɗin da ya rage a aljihunsa Sufiyan ya ba su yana yi musu godiya. Misalin ƙarfe 5 na yamma, Sufiyan ya yi adon da misalta kyansa ɓata baki ne. Shi kansa da ya kalli fuskarsa da gangar jikinsa a dogon madubin keɓantaccen wajen sanya suturarsa, sai da ya saki murmushi yana motsa kafaɗunsa. Shekarun baya ne suka dawo mai lokacin da kishin kyan Salim ya rufe masa ido har ya kafe mahaifiyarta, ita ma ta dage sai da ya tafi birnin Abia. Daga ƙarshe ya samu matsayin komawa babban birnin Abia. Yau gashi ya ƙara dawowa yankin tudu a matsayin GM ɗin ma'aikatar tukwanen zinare. Anya zan iya daina jin kishin Salim kuwa? Ya tambayi kansa a sarari yana kallon fuskarsa. Bana jin zan daina kishin Salim a cikin raina, duk da baya raye kuma na samu ɗaukakar da nake so. To amma na rasa dalilin da yasa na kasa mantawa da shi. Anyway, bari na wuce wajen gimbiyata. Ya ƙarasa yana ɗaga kafaɗarsa. Bayan ya hau motarsa bai zuge gilashin mazaunin da yake ba, ya tashe ta, ya ɗau hanya domin ya tabbatar da gaske ya yi kyau ko bai yi ba. Domin ya tabbatar da gaske ya yi kyau ko bai ba. Daga irin kallon da mutanen yankin za su bi sa da shi, zai tabbatar da haka. Babu inda zai gifta mace ko namijinsu su kalli kyakkyawar fuskarsa da motarsa ba su murmusa ba. Wasu har da ɗago mai hannu, ‘yan mata ko har da masu washe masa haƙora suna yi masa fari da ido. Da dai ya gaji da mayar masa martani ya kuma tabbatar da gaske ya yi kyau sama ma da yadda yake tsammani, sai ya zuge gilashinsa yana sakin malalacin murmushi. Naila fuskar ta haɗe ta fara biyawa gidan kawunninta ɗaya bayan ɗaya tana gaishe su. Da yake gidajensu duk kusa yake da na juna. Kowanne idan ta shiga sai ya yi mata guntuwar nasiha, duk dai akan Sufiyan. Kawunta da ya bata jari har da ƙara mata, duk don ta kwantar da hankalinta. Tare da Naila suka fito don tafiya gidan kaka. Kicibis suka yi da motar Sufiyan. Sufiyan yana hango su ya rage speed har ya ci musu. Bayan ya zo daidai saitin da suke hon, ya danna yana yin ƙasa da gilashi ɓangaren da yake. Da salo ya furta, "Assalamu alaikum. Barka da yamma, Gimbiya Naila." Ya ƙarasa faɗa da murmushin da ya san idan ya yi sa yana ƙara mai kyau da kwarjini. A tare Naila da Laila suka juyo. "Tsarki ya tabbata ga Allah." Laila ta furta ƙasa-ƙasa. A ranta tana ganin wautar Naila da har take yi wa Sufiyan yanga. Wani irin kallo Naila ta yi mai Tabbas ya yi kyau a ido, amma bata san dalili ba. Ko da ita ta ga Slim ne, san kyan Sufiyan baya ɗaɗa ta ƙasa. Tun nasihar da ta sha ya sa ta ɗan yi murmushi, amma bata ce komai ba. Sai idanunta da ta juya tana yin gaba. Laila da sauri ta bi bayanta. A ƙofar gidan kaka Sufiyan ya yi fakin. Sai da ya ƙara fesa turare sannan ya fito yana tsimayin dawowarta. Naila bayan shigar su gida wanka ta ƙara yi, duk don ta ɓata Sufiyan lokaci. Sannan ta sako wasu kayan masu rangwamen kyau. Duk Naila tana kallon ta, bata ce mata komai ba. Jira take sai ta je ta dawo, sannan su yi ta ta ƙare, domin ita bata ga abin ƙi a wajen Sufiyan ba. Wani yamusasshen malulluɓi Naila ta yafa, ta nufi wajen Sufiyan. Thomas saurare.